Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamallakin kowa da komai. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wato Annabi mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Masu sauraro, muna ƙara miƙo godiyarmu a gare ku bisa ga yadda kuke bin shirye-shiryen wannan tasha mai albarka, wato Alƙalami TV. A baya mun fara karanta muku littafin Sauyin Ƙaddara na marubuciya Hafsat Rano, wadda ni Nana Hafsatu ke karanta muku shi. A yau insha Allahu za mu ɗora a inda muka tsaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. A yi sauraro lafiya. Tsaye yake a gaban mirror yana mai feshe jikinsa da wasu irin turaruka masu matuƙar tsada na kamfanin Rexona. Agogo ya ɗaura tsintsiyar hannunsa yana ƙoƙarin taje sumar kansa, Zee ta buɗo ƙofar. Kallo ɗaya ya yi mata ta cikin mirror ya ci gaba da abin da yake yi. Kasa ƙarasawa ta yi, ta tsaya jikin ƙofar tana admiring irin kyawun da ta ga yayi. A gaskiya guy ɗin yana kashe ta da wanka, har ya gama tana tsaye tana imagining yadda za ta bullo masa. Takalminsa sau ciki samfarin jollof dark blue ya ciro a cikin shoe rack ya zira bayan ya sa dark blue ɗin half socks. Haka ma yadin jikinsa dark blue ne. Ya sake fito da shi sosai, wankansa ya yi, a hannu ya riƙo hular ya ɗauki abin da zai ɗauka. "Please," ya faɗa yana mai nuna mata hanya alamunta matsa zai wuce. "Wajenka na zo fa ya Arkel." Kallon hannunsa yi kaɗan sannan ya ce, "Sai dai next time." Tsaye ta yi tana kallon sa ya wuce ya bar ta kamar statue. Yadda yake tafiya cikin takunsa na cikakken namijin duniya mai ji da kansa ta fanni da dama ya sa ta sakin ajiyar zuciya. A hankali ta furta, "Take your time, I will wait." Kallon kanta ta yi daga sama har ƙasa cikin shigar red gown, babu ƙarya ta yi kyau ko ta ina, amma me yasa ko kallo bata ishe shi ba? A sanyaye ta ɗaga ƙafar ta bi bayansa, lokacin har ya isa dining yana haɗa tea. Kujerar kusa da shi ta ja ta zauna tana kafe shi da ido. Haushi ne ya turnuƙe shi ganin yadda ta zuba masa ido tamkar sabuwar mayya. Kasa ci gaba da cin abincin yayi, ya ture ya tashi. "Ya Arkel," ta biyo shi da sauri ganin yana neman fita. Tsayawa yayi kamar zai rufe ta da duka, tunda yake bai taɓa ganin mayya irin Zee ba. Duk yadda yake wulaƙanta ta, ta kasa ganewa. Daraja ɗaya take ci ta mahaifiyarta, da wallahi sai yayi mata abin da za ta yi zuciya ta daina damunsa. "Ya Arkel," ta sake faɗa. "What?" ya faɗa a ɗan tsawace. Tsoro tsawar ta bata, ta yi saurin ja da baya. Juya kansa yana saita shi kafin ya ce, "I'm sorry." Daɗi ne ya kama ta, ta yi murmushi ta ce, "Dama so nake na ji when zaka dawo yau. It's my birthday and I want." Bata ƙarasa ba ya ce, "I can't gaskiya. Kin san bana son irin shiriritan nan and I have no time to waste a irin stuffs like birthday. Help me please. Na faɗa ma friends ɗina fa," Zee ta faɗa. And so, Zee, please, I'm running late. See ya, cewar Arkel. "But you are the CEO," Zee ta faɗa. "You don't need to be in such a hurry and I know you are just avoiding me." "Sai kuma ki," ya faɗa, motarsa ya shiga ba tare da ya sake magana ba. Ya yi ficewarsa ya barta a wajen. Hajiya Mero da ke kallon komai ta taɓe bakin ganin Zee ta dawo ciki jikinta a sanyaye. Ganin Hajiya Mero ya sa ta ƙarasa wajenta kamar za ta yi kuka ta ce, "Mommy, wuce mu je," cewar Hajiya Mero. To masu sauraro, insha Allahu yau anan za mu dakata. Za mu ɗora daga inda muka tsaya nan gaba kaɗan, ku gafarce mu. Muna ƙara miƙo godiyarmu a gare ku.